Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 21. Sai da ya maimaita min abin da ya faɗa sau uku sannan ya zauna a ƙwaƙwalwata kafin na gyaɗa kai. Daga bisani na ja da baya don na sani sam a musulunci babu kyau ka riƙe ko da ɗan yatsan wanda ba muharraminka ba, balle har ya kai ga runguma ko wani abu daban. Ina kallon yadda Yaya Ahmad yake min wani irin kallo wanda na rasa gane shin wanne irin kallo ne wannan. A kasalance ya ce, "Khadija, jikinki taushi, duk yawan 'yan mata na ban taɓa ganin mai taushin jiki kamar naki ba." Ya sunkuyo har kusa da fuskata ya ce, "Faɗa min ƙanwata sunan man da kike shafawa, idan zan dawo sai na taho miki da shi." Na kulle fuskata da mayafina alamar kunya, na girgiza kai na ce, "Yaya, ba na shafa mai, ko basilin ba na shafawa wallahi, kar ka siyo min komai ni dai." Dariya yayi yana gyaɗa kai, yana daɗa min wani irin kallo, ji yake kamar kar ya tafi. Tsananin ƙaunar Khadija ne ma yake susuta shi. Ya zuba min idanu can kuma ya ce min, "Ƙanwata, idan na dawo zan miki wata bazata insha Allah, amma ina so ki min alƙawari za ki kula min da kanki. Ba na so na dawo na ga kin rame, kin ji?" Na yi murmushi na gyaɗa kai, ya ce, "Khadija, faɗa min wani abu zan tafi, Daddy yana jira na." Kunya ta hana ni ce masa komai, irin kallon da yake min ido cikin ido, ga idanuwansa gwanin ban sha'awa, shi ya sa ba na iya kallonsa. Na sauke idanuwana ƙasa, na ruga da gudu ne cikin gida ina cewa, "Kai ma ka kula min da kanka yayana." Hakan da ta faɗa sai ya ji zuciyar shi da gangar jikinsa sun aminta da zancen Khadija. Kalaman bakinta sun sanya shi a wani yanayi mai wuyar misaltawa. Da a ce tana tsaye ne ta furta mishi wannan kalmar, da babu dalilin da zai hana shi rungume ta. Ya yi murmushi duk da ya san bata wajen ya ce, "Insha Allah Khadija, zan kula miki da kaina." Sannan ya fita. Daga can Abuja, gidan Bello Shatima, zaune suke a babban falonsa. Fafaren shi in yayi dubu ya ɓaci da abin da 'ya'yansa suka zo mishi da shi, wai ba su ga Ibrahim ba. Hajiya Mama wacce take kusa da shi tana ta faman bashi haƙuri, kasancewarta mace mai tausayi da sanin ya kamata, ko kaɗan ba ta ɗauki Hajiya Amarya a matsayin kishiyarta ba. Hakan ya sa da ita da 'ya'yanta suke ta faɗi tashi wajen ganin an nemo Ibrahim saboda shi ne jigon gidan gabaki ɗaya. Hajiya Amarya ta ce, "Usman, wai da gaske kun bincika ko ina kuma ba ku same shi ba?" Usman ya ce, "Wallahi Hajiya mun duba mun tambaya, amma babu wanda ma yake cewa ya san su. Hajiya, lamarin nan ya fara bani tsoro. Gashi ana ta kira na a ofis an kawo wani case wanda next week za a shiga kotu, sannan ni ne alƙalin da zan ja shari'ar case ɗin. Dalilin da ya sa na dage akan mu dawo yau kenan." Ya ƙarashe maganar yana kallon Fafa. Fafa ya ce, "Ka je High Court ɗin ne?" "A'a Fafa, zan je gida dai in ga iyalai kafin gobe sai na je." "Ok, da ina son zan je Germany ne Usman, ko zan samu kwanciyar hankali. Idan ina zaune a nan hankali na tashi yake yi." Hajiya Amarya ta ce, "Fafa, why not? Ka bari ya gama da case ɗin. Idan ya so sai ya raka ka har Germany ɗin, sai ya dawo ko?" Hajiya Mama ta ce, "Gaskiya kam Amarya, shawarar ki ta yi." Fafa ya ce, "Allah ya kai mu." Ya duba sauran yaran nasa ya ce, "Ya labarin ofis, kuna dubawa kuwa? Don kwana biyu ba na samun damar shiga in ga abin da yake faruwa." Sauran yaran suka ce, "Yes Fafa, gobe insha Allah za mu je ofis ɗin." Fafa ya sallame su, su ma duk suka tafi gidajensu.
Kasancewar duk suna da mata har da 'ya'ya, don dukkaninsu ƙannen Ibrahim ne, wato Baffa. Hajiya Amarya ta yi ma Fafa da Hajiya Mama sallama, kasancewar ba ranar girkinta ba ne, ta tafi ta yi sashinta. Tana shiga ta iske Ummu mai aikin part ɗinta tana ta faman gyare-gyare da goge-goge. Ta ce, "Ummu, ba kya gajiya da aikace-aikace? Mutum tun safe ya yi nan ya yi can, sai faman sintiri, ke ba za ki huta ba, haba." Ummu kam ita abin baya damunta, murmushinta kawai take yi. Ta zo ta zauna gefen uwar ɗakinta tana cewa, "To Hajiya, gani." Hajiya Amarya ta ce, "Kin haɗa kayan da na ce ki haɗa?" Ummu ta ce, "Eh ranki shi daɗe. Ai na jima da gamawa, na samu ɗauri 20 ma." "Yauwa Ummu, Allah ya saka miki da alkhairi. Biliya zai zo ya kwashe guda 10 ya loda su a babbar mota. Guda huɗu za ku kai su unguwar nan ta can ƙasanmu, akwai masu so. Uku za ku kai unguwar Maitama, uku kuma za ku kai cikin market, akwai wacce ta ce min tana so. Duk zan baki lambar wayarsu, sai ki kira su ko?"
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ummu ta yi magana da Biliya ya zo ya kwashe kayan. Ta shirya cikin rantsatsiyar abaya mai tsada, ta sanya ɗan kunne mai ɗauke da abin hannu mai kama da na gold. Ta yafa mayafi, ta rataye ƙaramar handbag ɗinta mai kyau maroon, sannan ta sanya heels cover shoes maroon. Ta yi matuƙar kyau. Suka gama da unguwar, kayayyaki ne har da irin zanin gadon nan ɗan 50,000 da ɗoriya. A sauƙaƙe Hajiya Amarya take odar kayan tun daga Germany kuma ta siyar musu da arha. Yamma liƙis suka gama suna gidan Atlawan unguwar Maitama. Suna ta faman kiran wayar Mami don ta ce tana so za ta siya wa ‘yarta saboda aurenta ya kusa. Da bata ɗauki wayar ba sai suka nemi shiga gidan kawai. Kai tsaye sashin Ahmad Ummu ta shiga, kasancewar shi ne a farkon gate na farko. Ta yi ta doka sallama amma shiru, can ta ga wata ƙofa a buɗe sai ta shiga. A nan ne ta yi tozali da abubuwan zane masu ban mamaki kuma gwanin ban sha'awa, har idanuwanta suka sauka akan wani zane. Ta zuba wa zanen idanu kamar ta san hoton da ke jikin zanen. Yayin da take ta shafa takardar zanen. Yarinyar jikin zanen tamkar ‘yarta Hadiza. "Allah sarki Hadiza na, ko kina ina yanzu?" Sai ta ji ana cewa, "Malama, lafiya, me kike nema?" Da sauri ta waiwaya ta ga Momi, sai ta gaishe ta ta ce, "Yi haƙuri don Allah, mun kira wayar ki biki ɗauka ba. Mu ne IB Clothing Store, kin ba da oda shi ne muka kawo miki." Momi ta gyaɗa kai tana mata wani kallon tuhuma, ita ma kamar su ta gani da wannan almajira wacce ta nanike wa ɗanta Ahmad. Ta ce, "Ina kayan?" Ta faɗa da sauri. Ummu ta ce, "Suna nan." Ta yi pointing ɗin hoton zanen tana daɗa kallon zanen. Momi ta ce, "You not serious? Ki duba inda kike pointing fa." Umma a ruɗe take saboda ganin zane kamar ‘yarta. Ta ce, "Au sorry, suna waje, yi haƙuri don Allah." Suka fita waje ta ɗauko kayan ta bata, ita kuma ta ba da cikon balance ɗin har da yin signing a wani receipt. Ummu na karɓa ta kasa haƙuri ta ce, "Ni kam dan Allah waye ya yi zanen ɗakin can?" Momi ta ce, "Ɗana ne ya yi zanen, da akwai wani abu ne?" Ummu ta ce, "A no, babu komai, zanen ya yi kyau ne sosai." "Ayya, to mun gode." Ummu ta gyaɗa kai. A daidai lokacin da Ahmad yake saukowa daga sashin Daddy, ya kalli wata mata mai kama da Khadija sak, sai dai ita kamanninta sun manyanta, amma Khadija ta fi ta haske. Da sauri ya ƙaraso wajen, amma kafin ya yi magana har ta shiga mota sun bar harabar gida. Ahmad ya ce, "Momi, wace ce wannan kuma?" Momi ta ce, "Sun kawo min oda ne, kafin na fito na karɓa, na same ta a construction room ɗinka, tana ta shafa hoton zanen almajiran nan." Ahmad ya ɗan ɓata rai yana cewa, "Momi." "Yes, ai almajirar ce, ko ƙarya na yi?" Ta faɗa ranta a ɓace.
Ahmad ya jima yana kallon fuskar Momi, wai me yasa Momi take haka? Ya rasa yaushe ta koma haka. Bai san dalilinta na ƙin talakawa ba, kuma ya rasa me yasa Momi har yau ta ƙi yadda da su Anna. Amma ba komai. Time will tell, ya ce. Momi, daga ina suke? Ya tambaya. Momi ta ce, daga IB Clothing Store suke. Sun kawo min kaya ne na siya. Da wani abu ne? Ahmad ya ce, It's okay, Mommy. Yana kaiwa nan ya nufi sashinsa. Yana daɗa tunano kamannin matar da Khadija sak. Ya shiga ɗaki yana haɗa kaya don yana so gobe ya je Kaduna. And ba zai dawo ba sai idan za su shiga kotu sannan ya taho da su. Da yamma likis ya je ɗaya daga cikin gidajen Daddy wanda suke Lugbe a cikin garin Abuja. Compound ne, mutum huɗu ne a ciki, uku akwai mutane, ɗaya kuma empty ne. Ya sa aka gyara aka zuba furnitures masu kyau da ado na zamani. Two bedroom flat aka yi, sannan dining da kitchen, two bathroom and mini storeroom. Ya yi odar kayan kicin, babu abin da babu na jin daɗi a wannan gida. Yana gamawa ya rufe ko'ina ya koma gida. Daga can Kaduna, Marafa Estate, Abdulrahim, you see what I'm telling you? Ni na sani za su yi appeal case ɗin nan, da tuntuni mun riga su yi, ai da ba za su turo mana ba. Laila tana ta ɓaɓatu, Abdulrahim kuwa ya yi shiru don a yanzu ba su da wani shaidu ko lauyoyi da za su yarda da takardunsu, amma suna da kuɗin da za su siyi komai, dama takardun duk na ƙarya ne. Laila ta ce, tsawon shekarun da muka ɗauka a gidan nan Abdul, har yau mun kasa gano inda original files da filaye da na kamfanonin Anna, shi yasa duk shekarun nan na kasa canja ainihin sunan Anna akan properties ɗin, na bar sunan. Babu irin fashe-fashen da ban sa an yi ba, amma na kasa gano inda komai yake. Ki kwantar da hankalinki Laila, babu abin da za su iya yi. Ina shawarar yadda zan ɓullo wa al'amarin ne.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Sagir wanda yake ta Safa da Marwa ya ce, impossible, me muka musu da za su turo mana da sammaci, Momi? Naina ita ma ta soma tambaya hankalinta a tashe. Laila ta ce, ku kwantar da hankalinku. Naina, ki je ki kula da ƙannenki. Kada wani abu ya tayar muku da hankali. And not forget, kin kusa komawa school. So ki fara shiri, next week za mu mai da ke school, kin ji? Naina ta wuce bedroom ɗinsu, Laila kuma da mijinta suka fara shawarwari akan yadda za su ɓullo wa al'amarin. Sagir ya ce, why not mu tafi Turki gaba ɗayanmu, yadda za su neme mu su rasa kawai. No Sagir, why? Gaskiya shawarar guduwa ban gamsu da shi ba, cewar Abdulrahim. Ku bari zan je Abuja yau, zan haɗu da lauyana, zan yi ƙoƙarin yin magana da shi. Duk yadda muka yi da shi zan kira ki Laila. Ya ɗauki mukullin motarsa kai tsaye Abuja ya nufa. Ya isa High Court ana azahar. Dama bai cika yin cikakkiyar sallah ba, so ko masallaci bai shiga ba. Ya tsaya yana jiran mutumin. Tsawon awa guda sai ya tashi ya ɗan fita yana son ya zagaya kafin mutumin ya dawo. Ya shiga motarsa ya tuƙa ya bar High Court ɗin. Ya ɗan yi nisa kaɗan ya tsaya a wani supermarket mai suna IB Store. Ya shiga ko zai samu snacks don yunwa yake ji. Ya gama dubawa ya samu meat pie, ya siyi soya milk guda biyar don yana tunanin ma kwana zai yi, saboda ya samu ya gana da mutumin nan sosai. Ya dawo kan reception ne ya dire komai yana jiran ai masa bill. Idanuwansa suka sarƙe da na juna, zuciyarsa ta soma bugawa saboda yadda ya yi tozali da fuskar Buzuwa ba zai taɓa mantawa da siffarta ba. Amma how comes ta zo Abuja, ko dai idanuwansa gizanta suke masa ne? Ummu ta yi murmushi ta ce, ba gizo ba ne Abdulrahim, ni ce nan Fatima Buzuwa matarka, ta faɗa yayin da idanuwanta suka ciko da ƙwalla don kamar tsautsayi yau Hajiya Amarya ta turo ta store ɗinta saboda akwai sabbin kayan da aka kawo tana son a duba mata su. Tun safe yau take store ɗin tana ta faman aiki har bayan azahar tana shirin za ta koma gida ne.
Kawai idanuwanta suka sauka akan fuskar tsohon mijinta wanda ya gudu ya barta, his honor selfishness. Allah ka raba mu da mugunta da san zuciya a kowane hali, a kuma duk inda muke. Abdulrahim ya ce, "Ina yarana?" Ummu ta galla masa harara ta ce, "Dama kana da yara tare da ni ne?" Sai ya wayance ya ce, "Ummu, wai ke ce kika zama haka? Gwanin ban sha'awa?" Ummu ta ja tsaki ta ce, "Malam, idan za ka biya bill ɗinka ka biya, ka bar mana store, ko sai na sa an zo an yi waje da kai ne?" Ba shiri ya bar store ɗin, ko kayan da ya siya ma bai ɗauka ba, saboda gaskiya Ummu ta tsorata shi. Yana kokwanton anya ita ce ma kuwa. Ai kwanan da bai yi ba kenan ya koma Kaduna ba shiri. Ya shiga falonsa a 70 yana ta Safa da Marwa, bai san mai yasa abubuwa suke ta faruwa haka ba, bayan wahalhalun da suka sha wajen ganin sun gina rayuwarsu da mata 'ya'yansu. After so many years suna rayuwa cikin jin daɗi, kawai sai ga Anna ta dawo. Bayan haka kuma sai ga Ummu, and shi na Ummu ma ya fi bashi tsoro, duk da dai bai ga 'ya'yansu ba, amma ita kanta ta canza. Yana fatan dai kar ta ce za ta ɗau fansar abin da ya mata. Yana tsaka da wannan tunanin Laila ta shigo a birkice tana ta salati. Wai alƙalin da ya ma Anna shari'a wanda suka yi bribing ɗinsa, ta je wajensa akan ko zai taimake su da wani abu. An ce ya rasu. Tana ta faman faɗawa Abdulrahim, amma sam ba ta ita yake ba, yana wata duniyar daban. Laila ta share shi ta shiga ɗaki wajen da take ajiye kuɗaɗensu. Nan ta nufa ta buɗe sif ta kwashi kuɗi babu adadi a cikin akwati. Ta fito ta same shi sai tunani yake yi. Tsaki ta yi ta wuce shi kawai don ba ta tsaya jin dalilin tunaninsa ba. Tana hanyarta na zuwa ta kai kuɗi wajen wani lauya da ya ce zai musu duk abin da suke so matuƙar ta ba shi miliyan 30. Ya kuma shaida mata cewa shi ɗin babban lauya ne wanda babu mai iya ja da shi ko a kotun ina ne. Laila ta ba shi maƙudan kuɗi private, ya ce mata za su haɗu da shi a Abuja. Bata tsaya ta yi binciken komai ba, ta wuce gida, shi ma ya wuce. Duk abubuwan da suke faruwa, Sagir da Nadiya babu ruwansu, soyayyarsu kawai suke sha. Ba su daina waya ba, don Mami ta tabbatar mata da cewa za ta aura mata wanda zuciyarta take so. Ta yi wannan furucin without knowing that shi Ahmad ba wai yana son hana auren Sagir da Nadiya ba ne, illa kawai yana son ya tona asirin Laila da Abdulrahim. Anna da Baffa su koma rayuwarsu ta da, komai nasu ya dawo hannunsu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.